Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Masu sauraron mu, idan a wannan karin kuka so mu shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar liking, ku yi mana sharing. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Masu sauraron mu, wannan fa'ida ita ma ta masu fama da lalurar ƙanƙancewar gaba, ma'ana rashin ƙarfin mazakuta kenan. To, ma'ana rashin ƙarfin mazakuta ya damu, rashin ƙarfin mazakuta ta damu 'yan uwa maza tun ba magidanta ba. Wannan rashin ƙarfin mazakuta tana fama, maza suna fama da ita. To, wannan larura ta yi shura, kuma wannan larura ta damu magidanta. Wannan larura kai magidanci idan kana fama da ita, to fa idan tayi ƙarfi a kanka, gabanka ya ƙanƙance ya koma kamar na yaro ƙarami, to fa ba yanda za a yi ka gamsar da matarka kenan ko da kun kwanta jima'i, sabida ba ta da tsayin da za ta kai ma uwar gida balantana ta gamsar da ita. To, wannan larura gaskiya tana takurawa bayin Allah. Shi ne wannan tasha tamu ta yi nazari ta ga gwara ta dinga kawo muku fa'idoji wanda za ku yi ku haɗa ku samu lafiya da yardar Allah. To, idan kana fama da wannan larura, wala Allah sanyi ya haddasa ma ita, wala Allah kuma ko ka tsinci kanka ne a cikinta, wala Allah ko kuma ana nan haka kawai ka samu kanka ne a cikin wannan lalura. To, insha Allahu wannan fa'ida in kana bibiya wannan tasha, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku magungunan da za ku haɗa ku samu waraka da yardar Allah. To, yadda za ku yi ku haɗa wannan magani shine gashi kamar haka: ana buƙatar ku mallaki Nescafe, lemon tsami, citta ɗanya, cittar ɗanya ake so. Idan kun mallaki kayan haɗin nan naku, to citta ana buƙatar babba kenan, sai ka raba ta biyu, ka ɗauko wuƙa ka raba ta biyu. Idan ka raba ta biyu sai ka fere rabi. Idan ka fere rabin nan, bayan ka gama fere rabin, sai ka ɗauko magogi, ma'ana abin goge kuɓewa kenan, sai ka ɗora shi a kan faranti. Idan ka ɗora shi a kan faranti sai ka goga shi. Idan ka tabbatar ka goga shi ya gama goguwa, sai ka zuba shi, ka kwashe ta wadda ka goge kenan, sai ka zuba ta a cikin kofi. Lemon tsami ana buƙatar rabi, sai ka matse lemon tsamin nan rabi a ciki. Idan ka matse lemon tsamin nan rabi, ka tabbatar ka matse shi, sai ka ɗauko Nescafe. Nescafe ana buƙatar ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali sai ka zuba a ciki ka juya shi, ka haɗa ka garwaya, sai ka ɗebo. Idan kana buƙatar ruwan shayi, kana amfani da ruwan shayi kenan, sai ka ɗebo tafasasshen ruwan shayi sai ka zuba kofi ɗaya. In ka zuba kofi ɗaya sai ka ba shi minti 30. In ka ba shi minti 30, bayan ya yi minti 30 ɗin nan ya jiƙa, sai ka sha wannan ruwan magani. Ana buƙatar wannan haɗi ka yi shi da safe da daddare bayan sallar magariba, bayan ka ci abinci. In kuma ba ka buƙatar ruwan shayi, to ana buƙatar tafasasshen ruwa aka tafasasshen ruwa, ma'ana farin ruwa kenan wanda tafasa shi ya tafasu, sai ka zuba shi shi ma cikin ƙaramin kofi, sai ka bar shi, ka zo ka rufe shi, ka ba shi minti 30. Idan ka ba shi minti 30, ka tabbatar ya jiƙa kenan, sai ka buɗe shi. Bayan ka ci abinci kenan, bayan ka gama buɗe shi, ka tabbatar ya jiƙa, sai ka sha shi. Ana so wannan haɗi ka yi shi da safe da daddare har matsayin sati 3. Insha Allahu za ku samu waraka da yardar Allah. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun.